Barka da Aliyu Muhammad.
Bambarewa, akwai 'yan kallon dambe da dama a harkar nan ta dambe. Akwai kuma, wato za mu iya cewa dai su ne 'yan kallon supporters kenan. Akwai a ɓangaren kudu, akwai a ɓangaren Gurmada, akwai a ɓangaren Jamus. Me ya ja hankalinka? Menene ka ga Sarki Dan Isa ya yi na bajinta a wannan harka ta dambe wanda har ya cancanta ka karrama shi a wannan gida naka ranar Ladin nan?
Abin da Sarki Dan Isa ya yi wanda ya burge ni, na ga ya kamata an karrama shi, shine mutum wanda yake son ci gaban dambe, wanda ya kawo mana ci gaba a dambe. Saboda na daɗe ina harkar nan, ina duba a cikin mutane wanda suka kawo gudumawa ma dambe, waye wanda ya kawo ma dambe ci gaba a wannan lokaci kamar Sarki Dan Isa, akan abubuwa da suka faru da tallafawa yaran da ma suke tallama a gidan damben, da wayanda suke sana'a kusa da gidan damben, da wayanda suka yi damben suka galabaita, babu wanda zai ba su gudumawa ko da naira ɗaya. Bawan Allah nan ya zo ya tallafa musu, ya kuma nuna lallai babu abin da zai kawo mana ci gaba a wannan harkar sai haɗin kai da ci gaba. Shi yasa kawai na ga ya kamata nema in karrama shi, kuma ina mai fatan alheri, ina mai godiya. Ba zan taɓa manta da abin da Sarki Dan Isa ya mana harkar damba ba har bayan rayuwata. Ina mika godiya wa Sarki Dan Isa da shi da jama'arsa gaba ɗaya.
Misali, Sarki Dan Isa ya za mu iya cewa an ka kalli sauran kungiyoyi, Sarki Dan Isa bai daɗe da fitowa ba wanda duniya ta san shi a harkar nan ta dambe. Yana da yanayin yana ba da gudunmuwa, amma duniya ba ta san shi a sashin yanar gizo ba sai kwanan nan. Za mu iya cewa za ka iya lissafa mana kamar abu uku wanda za mu iya cewa duniya ta san wannan abu lalle ya taimaka wa harkar nan ta dambe?
Eh, abu na farko shine Sarki Dan Isa zai zo ya kashe ma dan dambe kuɗi ko da nawa ne, ba zai kasa London ba. Sannan Sarki Dan Isa ba zai ga dan dambe a jihar Kano ko kuma ya gan shi a jihar Katsina ko kuma ya gan shi a Nasarawa yana dambe ya ce mai, "Ai ka bar Nasarawa ka koma wani wuri" ba. Kaga wannan shine soyayya ta gaskiya. In kana ra'ayin mutum, ka zo in ya maka dambe mai kyau, kamar na mai kuɗi, kamar alheri, ba ruwanka da shiga hurumin shi. In ka ga yana abin da bai da kyau, in ka ba shi shawara, in bai yadda baka ƙyale shi. Shi kawai daga nan sai na gane lalle lalle shi wannan bawan Allah cikakken supporter ne. Da Sarki Dan Isa da Alhaji Zirmi, wayannan bayan Allah ina yadda da supporters da su wasai soja duka, na yadda da yadda suke supporters su. Saboda duk lokacin da zaka zama to kana alheri ma dan dambe, ka je ka bai shawara ko kuma ka shiga kasa London ko kuma ka yanke mai hukunci, bai da niyyar zuwa wani wuri ya yi dambe, ka ce dole sai ya tafi. To ni ina ganin hakan ba adalci ba ne ba. Kamar dan dambe ya ra'ayin shi. Kuma dan dambe duk wanda yake da haƙƙi, in dai dan dambe ne, misali kai ƙungiya ne, kana da haƙƙi da dan dambe, ka ba shi haƙƙin shi, baka da matsala da shi. To ni ina son supporter wanda zai alheri ma dan dambe kuma ba ruwan shi da dan dambe, ya alheri ma makaɗi, ba ruwan shi da makaɗi. To ina son wannan, ina kishi shi.
To za mu iya cewa kenan za ku ci gaba da dubawa bayan kun karrama, bayan kai ka karrama Sarki Dan Isa ɗin nan, za ku ci gaba da duba irin ƙoƙari na supporters, ku iya ƙara zakulo wani a cikin wannan supporters, in kun ga yayi abun bajinta ku ƙara karrama shi?
Ai duk wayannan da ka gani ba wanda ban karrama ba, shi kadai ne. A nan gidan mun karrama su Alhaji Tanko, daraktan magina, wanda a gaban ka mun karrama sarauniyan Kudawa, mun su karrama su Alhaji Haruna dan kasa mai gwari, mun karrama su Alhaji ya kashi Ankari. Dama shi kadai ne ya rage mana wanda ba mu karrama shi ba. Mun karrama su wasai soja. To dama shi Sarki Dan Isa shi kadai ya rage dama ba mu karrama ba.
Wanne jan hankali za ka yi ko kuma kira ga ƙungiyoyi na masu kallon dambe a ƙungiyance?
Kungiyoyi na supporter na masu kallon dambe, ku zamanto cewa ka za ka zo ka kalli dambe, dan dambe sai ya maka fa. Idan dan dambe ya maka damben da kake so, kamar alheri. Amma magana wai ka ce dan dambe ya bar Kano ya koma Katsina, a ya bar Katsina ya koma Kano, a ya bar Nasarawa ya koma can, wannan ba tarbiyya ba ne. Saboda dan dambe baka mai daidai sai Allah. Abinda muke fata, ku ci gaba da koyi da abin da Sarki Dan Isa yake yi, shine magana ta gaskiya. Kuma wannan abin ba wai ina yin shi ko don wani abu ba ne ba, ni kowa nawa ne. Amma a duniya na sani supporter da zai zaɓen ma dan dambe ga inda zai dambe, ko kuma don an bata mai rai nan wurin, dukan mu kungiyoyi masu laifi ne, ba wanda bai laifi ma dan dambe. Kuma duk yau ko matan ka kake tare da ita, akwai ran da za ku samu saɓani. Sannan mu ƙungiyoyin dambe mu zamanto muna da hankali. Idan yau an samu matsala a gidan damben ka, ka tara masu YouTube ɗinka tun ma kafin su tura, ka hana su tura wannan abin da aka yi zamanto laifin nan, ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan na ga jama'a suna fitowa suna roko akan magana Alasan Shagon Bagon Yan Sanda, a mai ahuwa, a mai ahuwa.
Alhassan Shagon Bago 'yan sanda, mun yadda ya yi laifi sau uku zuwa huɗu, to amma a mai ahuwa, saboda ni Alhassan amana mahaifiyar shi ta bani, amma ba na son fito in gaya wa mutane. Ran da muka je gidansa Alhassan, abin da mahaifiyar shi ta gaya min, Alhassan ƙaramin yaro ne, duk abin da ya mana, dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri mu gyara mai zama. To kuma Alhassan, ka tabbatar cewa ƙungiyoyin dambe mu ɗin nan mun zama to iyaye a wurinka. Supportan da suke maka alheri su ma sun zama iyaye a wurinka. Idan yawan kawaye gari cewa za ka ringa irin wayannan abubuwa, a cikin kashi 100 jama'an da za su so ka za su zama to kashi 5 ne zuwa 10. Saboda haka fito, tun da ka fito ka ba da haƙuri, ni ma a matsayina na sarki yaki ƙungiyoyin damben Najeriya na fito na ƙara ba da haƙuri a sassauta mai. Kuma taron nan a yi abin da aka yi taron nan a ɗauka a ba shi yaron da aka yi wa laifi, shi ma ya yi haƙuri da abin da ya faru. Ya riga ya faru. Da ɗan dambe da ɗan dambe ba a shiga tsakaninsu, don in ba ma wai yanzu da kasalan da take shiga ba, an waye gari lokacin da horo yake taka mutum ma ya karya shi, ba abin da zai faru. To amma yanzu zamanin midiya ne, an samu ci gaba. Saboda haka muna roƙon ƙungiyoyin damben Najeriya kamar shi mai girma Tambuwal, idan da Tambuwal ma bai mai wannan hukuncin ba, ƙarshen ta abin zai zama faɗa, saboda su ma gurma da za su ga cewa ai a ringa musu wannan abin, ba za a ɗauki mataki ba, kaga abin zai zama rigima. Amma saboda haka muna roko don Allah don Annabi, Tambuwal a sassauta mai, a sassauta da Allah. Kuma ba kai kadai kai wannan hukunci ba, duk wani ƙungiyar dambe yana da hannu a ciki. Dan Liti ya sani, Aminu Goje ya sani, Aminu Nasta da Kasina ya sani, ni ma ban barewa na sani. Kuma kai abin da nake so da kai Alasan, kar ka ga laifin wata ƙungiya ko ka ce akwai wani abu tsakaninka da ita. Kuskure ka riga ka yi, a yi haƙuri don Allah don Annabi, a yafe ma yaron nan, a yafe mai, a yafe mai hukuncin da aka yi. Abin da aka yi niyan ɗauka a ɗauka a rangwanta mai. Ban ce a yafe gaba ɗaya ba, a rangwanta mai, ko da abin ya zama wata ɗaya ne, ya zama to da wannan taron a ɗauka a ba shi wanda aka yi wa wannan laifin. Saboda da Arewa da Gurmaɗan su ne, ni da kadai ne ni na fara raba Gurmaɗa da Arewa. Da Gurmaɗa da Arewa gida ɗaya ne, duk Najeriya ne kadai na fara raba su, ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma da abin da na so a yi tun farko, na zo a ce Alhassan ya zo nan wurin, na ɗauke shi zan kai shi gaba Alhaji ya kashi Ankari ya ba da haƙuri. To amma Allah ya sa bai zo ba. Amma yanzu na yi amfani da dama ta, Alhaji ya kashi Ankari, kai uba ne, ba abin da baka mana a damba ba, wallahi ka mana alheri, kuma abin da ka mana ba za mu taɓa maida maka ba. Kuma duk mutumin da zai zo gidan dambe ya alheri, to gaskiyar magana masoyinmu ne, masoyin dambe ne. Saboda haka Alhaji ya kashi Ankari, da kai da jama'ar Gurma da gaba ɗaya, don Allah don Annabi ko ya haƙuri a yafe wa Alhassan ya ci gaba da damben shi, kuma ya daina abin da yake yi. Duk ɗan adam mai laifi ne, ba wanda ba mai laifi ba ne a Najeriya. Mun gode. Azawa salam.
Akwai karrama sarki Dan Musa a wannan gida. Idan Allah kai mu ranar Lahadi, tun mai rabo mai samu, mara rabo sai ka gano ba.
To masu kallo, ga dambanan za a taka tsakanin Bahagon Jan Wuya daga ɓangaren Gurmaɗa da Dogon Autan Mamman daga ɓangaren wato Jamus. Dogon Autan Mamman dai sabon ɗan damba ne, sai dai akwai shezarci na tsayi. Allah ki tofa, Allah zai fidda ayi ga rogo a wannan damban. Billahi lazi Allah ya fidda ayi ga rogo. Wannan damban fa damba ne mai mugun hadari, damba ne mai mugun hadari fa. Ga damban nan, Dogon Autan Mamman, Dogon Autan Mamman. La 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 la, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai, na ga muku ba. Kai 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 kai, Allah ya kiyaye, wallahi Allah ya kiyaye. Bahagon Jan Wuya, Bahagon Jan Wuya, Bahagon Jan Wuya, Dogon Autan Mamman. Allah ya kiyaye. Wallahi damban nan na gaya muku damba ne mai cike da haɗarin gaske, domin duk wanda aka samu ba baya cinyewa wallahi. Bahagon Jan Wuya dan damba ne wanda yake fafata da manyan 'yan dambe. Bago Dogon Autan Mamman, Dogon Autan Mamman yana ɗauke kari fa, billahi ya iya kaucewa duka. Dogon Autan Mamman, Bahagon Jan Wuya, kai kai kai, na gaya muku ba, duka yake yana fasa fa. Dogon Autan Mamman ya kai kai, na gaya muku, billahi lazi. Dogon Autan Mamman, Dogon Autan Mamman, na gaya muku fa, wallahi Dogon Autan Mamman fa, na gaya muku damban nan damba ne mai cike da haɗarin gaske. Allah ya kiyaye. To, ga damban nan an dawo turmi na biyu tsakanin Bahagon Jan Wuya na ɓangaren Gurmaɗa, Dogon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus. Ga damban nan dai, kamar yadda na gaya muku a farko, wannan damba ne mai mugun haɗarin gaske. Bahagon Jan Wuya, Dogon Autan Mamman baya yake duka fa, wallahi baya yake duka. Na gaya muku baya yake duka fa. Kai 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 kai, billahi la ilaha illa huwa. Wannan dambe Allah da ya kiyaye, Allah da ya kiyaye wannan dambe. Bahagon Jan Wuya, Dogon Autan Mamman, Dogon Autan Mamman, Dogon Autan Mamman. Ga damban nan dai. Bahagon Jan Wuya, Bahagon Jan Wuya, la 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 la, billahi ya mangare shi ba. Bahagon Jan Wuya, Bahagon Jan Wuya. Wannan damban ba ta gwani ba, wannan damban ba ta gwani ba. Bahagon Jan Wuya.
Ko za ku ba ne? A ina kuma ina. Kai inda ana haka yanzu guda yana fitarin goro, inda ana haka.